Kuka. Aisha, ki bar mana kuka. Aisha, da baya da baya. Aisha, dan tuna baya.
To fa, waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Aisha Humaira ta yi matuƙar girgiza matan Kannywood da kuma ɗaukan hankalin mutane gabaki ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutane da yawa suna magana akan cewa tsakanin Aisha Humaira da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akwai wata ƙullalliyar soyayya wacce suke yi a ɓoye, duk da ba su fito sun bayyana wa duniya ba, amma ita duniya ta fahimci hakan. Kwatsam kuma sai aka ji Rarara ya saki wata zazzafar waƙa wacce ya yi wa Aisha Humaira, wacce a yanzu haka wannan waƙar tana matuƙar ratsa zuciyar Aisha Humaira, kamar yadda a yanzu haka za ku ji waƙar yadda ta kasance, domin mafiya akasarin mutane da yawa a yanzu haka suna tofa albarkacin bakinsu a kan waƙar. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya saki wata zazzafar waƙa wacce ya wa Aisha Humaira, kamar yadda yanzu haka mai sauraro ka sani dama mutane da yawa suna zargin cewa akwai wata ƙullalliyar soyayya da take tsakanin mawaƙin da kuma Aisha Humaira, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu akan waƙar da ya wa Aisha Humaira. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa kowa ya san cewa Aisha Humaira a yanzu haka ta kasance yarinyar Rarara, domin kuwa duk inda Rarara zai je da Aisha Humaira yake tafiya, kamar yadda wasu da yawa su ma sun fahimci cewa soyayya suke a tsakaninsu. Sai dai kuma Rarara an tambaye shi a hirar da aka yi da shi a Hadiza Gabon Show, ta bayyana mai cewa wai me tsakaninsa da Aisha Humaira, kamar yadda ya bayyana cewa Aisha Humaira babbar yarinyarsa ce, amma babu wata soyayya da suke a tsakaninsu, kamar yadda a yanzu haka wannan maganar ta ɗauki hankalin mutane matuƙa. Wasu sun yarda da maganar, wasu kuma ba su yarda ba. To kwatsam kuma a kwanan nan sai aka ji mawaƙin ya saki wata zazzafar waƙa wacce ya wa Aisha Humaira, kamar yadda waƙar ta kasance tana kwantarwa da Aisha Humaira rai idan tana saurara, kamar yadda mafiya akasarin mutane da yawa sun tsaya sun saurari waƙar kuma sun fahimci inda ta dosa. Sai dai kuma mai sauraro, a yanzu haka ita Aisha Humaira ta fito ta yi bayani akan waƙar, kamar yadda ta bayyana cewa waƙa ce Rarara ya yi a cikin fim ɗinta mai suna A Cikin Biyu, kamar yadda a yanzu haka ta bayyana cewa ba waƙa ya mata ba haka kawai, kawai dai waƙa ce ya mata a cikin series ɗin da za ta fara wato kuma A Cikin Biyu, kamar yadda yanzu haka ita ma tana nan tana ɗaukan sabon series ɗinta da za ta fara haskawa, inda wasu da yawa suna maganganu akan sabon series ɗin da za ta fara. To a yanzu haka mai sauraro, ita dai Aisha Humaira ta fito ta bayyana cewa Rarara ba haka kawai ya mata waƙa don soyayya ba, ya yi waƙa ne domin cikin fim ɗinta wanda za ta fara haskawa A Cikin Biyu. Dalilin da ya sa ya yi wannan waƙar, kamar yadda a yanzu haka ta sanarwa da mutane hakan ne da bakinta. Kuma a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan waƙar. Haka zalika kowa da yawa a yanzu haka ya ji wannan waƙar wacce ya wa Aisha Humaira, domin kuwa duk wanda ya ji ta sai ya tunanin cewa akan soyayyarsu ya yi wannan waƙar. Ita kuma Aisha Humaira ta fito ta bayyana cewa a cikin fim ɗinta ne series ɗin da za ta fara haskawa waƙar take mai suna A Cikin Biyu. To mai sauraro, ka ji cikakken rahoton da muka kawo maka a yanzu haka. Muna fatan Allah ya ci gaba da haɗe kansu, babu wata faɗa a tsakaninsu, duk da ba soyayya suke ba. Amin summa amin.
Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.